Can baya mai tsawo da ya shuɗe, a ƙasar Hindu an yi wani gawurtaccen sarki wanda ya shahara akan ƙarfin mulki da kuma ƙarfin sihiri, tsafi, wanda masana da masu bincike sun tabbatar da cewa a wannan zamanin babu wani matsafi da ya kai shi ƙarfin sihirin tsafi a duk faɗin duniya. Komai na jin daɗin duniya Allah ya baiwa wannan sarkin wanda ake kira da suna Kanzal, face rashin haihuwa. A wajen mahaifinsu su tara ne, kuma gaba ɗayansu maza ne, babu mace ko ɗaya. Sarki Kanzal shine ɗan auta a gidan sarautar, kuma shine Allah ya baiwa sarautar lokacin da mahaifinsu ya kwanta cikin ciwo. Sai gaba ɗayansu su taran kowa ya kallafa wa ransa akan sarautar, har ya zama na cewa suna ta kai wa junansu hari domin su hallaka junansu. Bisa dole kowannensu ya nemo hanyar dakaru na waje domin tsare lafiyarsa da rayuwarsa. Amma duk da haka sai da kowannensu ya sha baƙar wahala, ya kusan rasa rayuwarsa saboda mugun tanadin da suke wa junansu. Waɗannan 'yan uwa guda tara suna yin tsananin gaba, babu wanda yake son ya ga wani a raye. Babu wanda ya fi son shan wahala a cikinsu sama da Sarki Kanzan, domin a wannan lokacin shi ne mafi ƙanƙanta a cikinsu. Sau uku ana sassara shi, a yi masa dukan kawo wuƙa, ana zaton mutuwa ma kawai. Akwai lokacin da aka ɗaɗɗaure shi tamau da igiya, aka ja shi a cikin bugun ƙasa kullum buhu, kuma aka jefa shi cikin teku. Amma bayan sati 2 sai gashi ya dawo fada a raye, duk jikinsa ya sha ɗinki na sarin takobi. Ko da ragowar ‘yan uwansa su takwas suka ga Kanzal a raye, sai suka firgice kuma suka kamu da tsananin mamaki, saboda gaban idanunsu aka sarrafa a gaban idanunsu aka sara shi, aka saka shi a cikin buhu, aka jefa shi cikin teku. A wannan rana ne da Kanzal ya zo fada, ya iske mahaifinsa ya mutu, kuma da ya iske za a fara gabatar da gasar hawa karagar mulki a tsakanin 'ya'yansa su tara. Dama a wannan lokacin hankalin fadawan sarki, wato 'yan majalisa masu zaɓen sabon sarki, a tashe ke, saboda tsawon sati 3 ana neman Yarima Kamzal ba a gan shi ba, kuma ko ɗuriyarsa ba a ji ba. Tuni a wannan lokacin ya zama na mahaifiyar Yarima Kanzal ta saduda cewa an kashe ɗanta, duk da cewa ba a ga gawarsa ba, sai ta yi ta kuka dare da rana, har ma ta sa aka shirya bikin mutuwarsa. Da yawa daga cikin 'yan majalisar ƙasar Hindu sun fi son a ce Yarima Kanzal ne ya zamo sarki, saboda shi kaɗai ne ya yi gadon mahaifin nasu a halayya da kirki. Kamzal yana da tausayi, jin ƙai da taimakon talakawa, saɓanin ragowar 'yan uwan nasa waɗanda babu abin da ya shige musu gaba face mulkin dukiya da kuma zalunci. Shi kansa mahaifinsu Yarima Kanzal, tun yana da rai ya nuna tsananin soyayyarsa akan Yarima Kanzal saboda kyakkyawan halayyarsa, kuma ya fi son a ce shi ne ya gaje shi. Amma saboda dokar masarauta ita ce sarki ba shi da ikon bayar da karaga ga wani ɗa nasa face an yi masa dole ya haƙura a batun baiwa Kamzal karagar. A ranar da sarki zai mutu ma, yini a yinin yayi yana yini yayi yana kuka gami da ambaton sunan Yarima Kanzal saboda baƙin cikin rashin ganinsa. Al'amarin da ya sa ciwon nasa ya ƙara tsamari kenan, har zuciyarsa ta buga, sanadin ajalinsa kenan. Lokacin da Yarima Kanzal ya shigo cikin fadar birnin Hindu, a lokacin da fadar ta cika ta fatse, babu masaka tsinke saboda yawan bil'adama, sakamakon an zo kallon ɗan sarki da zai lashe gasar hawa karagar mulki, sai fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Ba komai ya sa fadar ta yi tsit ba face ganin shigowar Yarima Kanzal cikin fadar tare da wata mace jaruma a cikin shigar yaƙi, wacce ke sanye da fararen tufafi, tana take masa baya. Ta rufe fuskarta da farin rawani, idanunta kaɗai ake gani, kuma ta rataye wata zabgegiyar takobi a bayanta. Babu wanda ya taɓa ganin wannan jaruma a nahiyar gaba ɗaya, don haka mamaki biyu jama'a ke yi, musamman ma 'yan uwan Yarima Kanzal. Mamaki na farko shine ganin Yarima Kanzal a raye, tunda kowa ya ɗauka cewa ya mutu. Mamaki na biyu kuma shine na ganinsa da wannan baƙuwar jaruma. Wai shin wace ce wannan baƙuwar jaruma, kuma a ina Yarima Kanzal ya samo ta? Wannan su ne tambayoyin da gaba ɗaya mutanen da ke fadar suka yi wa kansu a cikin zukatansu, amma kuma babu wanda ya iya baiwa kansu amsa. Bayan kowa ya miƙe tsaye a cikin fadar sakamakon ganin Yarima Kanzal Kallon kallo tsakanin Yarima Kanzal da 'yan uwansa guda takwas. Sai Kanzal ya dirfafi inda alƙalan gasar suka fuskanta cike da murmushi. Ko da ya zo dab da su, sai ya risina ya gaishe su cikin girmamawa, ya ce, "Ya Ubangijinmu Zakur ya dawo da ni gida lafiya bayan ɓatana na tsawon sati 2. Gashi na dawo daidai ranar da za a fara wannan gasa ta tsawon kwana 8. Za a ƙara kwana guda ya zamo kwana 9." Ko don jin wannan abu, sai farin ciki ya lulluɓe gaba ɗaya jama'ar da ke cikin fadar. Ƙalilan daga cikin 'yan majalisar tare da 'ya'yan sarki su takwas ne suka kamu da tsananin baƙin ciki gami da takaici saboda mamaki da firgici na ganin Yarima Kanzal. Ba su san sa'ad da gumi ya kama karyo musu ba. Take shugaban alƙalan gasar ya miƙe tsaye, wanda shi ne wani waziri marigayi, shi ne wazirin marigayi sarki, ya dubi jama'ar fuskarsa cike da annuri ya ce, "Ya ku mutanen ƙasar Hindu, ku yi sani cewa Ubangiji Zakur ya dawo mana da Yarima lafiya bisa batun da ya yi na tsawon sati 2. Don haka lallai shi ma yanzu ya shiga cikin wannan gasa." Ko da jin haka, sai ba da ta buɗe da shewa gami da tafi, aka shiga yi wa Yarima Kanzal kirari, ana koɗa shi, ana ce masa, "Murin kan dutse, murushin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya." Wasu kuma suka rinka cewa da shi, "Lalle lale marhabin da gagara ba ɗau kangarau." Kai, haka dai aka yi ta yi wa Yarima Kanzal kirari iri-iri. Ya zama na cewa fadar ta ruɗe da hayaniya, har da wazirai ya ɗaga hannu, har sai da waziri ya ɗaga hannu ya daka tsawa, sannan aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Waziri ya gyara murya ya ce, "Kamar yadda kuka sani, yanayin wannan gasar shine ana yi wa kowane ɗan sarki tambayoyi ne guda 10 akan ilimin mulki da sha'anin harkokin ƙasa da take tafiya. Idan har ya amsa tambayoyin daidai, ya haye zagayen farko na gasar, kuma zagaye na uku kaɗai ake yi a zagayo na ƙarshe. A cikin zagaye ukun nan za a fitar da zakaru guda biyu su amsa tambayoyi na ƙarshe, wanda duk ya amsa tambayoyin da za a yi wa guda 100 ba ɗaya. Kuma kowane yarima da kansa zai zaɓi lambar tambayar da za a yi masa. A cikin tambayoyi 10 da za a yi wa yarima a zagaye na farko, idan ya faɗi a tambaya ɗaya, ko da kuwa ta farko ce, to ba zai shiga zagaye na biyu ba. Don haka kowane yarima sai ya kula da kyau. Kuma ya nutsu sosai don kada ya amsa tambaya ba daidai ba. A kullum za a yi wa tambayoyi, don haka yanzu za a ajiye tambayoyi, kuma sannan za a sa lambobi a cikin akushi. Lambobin guda tara ne maimakon takwas, amma waɗanda za su samu damar amsa tambayoyin yau za su ɗauko lamba ta farko ne, ma'ana mutum biyu da suka ɗauko lambar ɗaya su ne za su yi gasa a yau. Ko da waziri ya zo nan a zancensa, sai ya ɗaga hannunsa sama ya yi wa wani hadimi inkiya. Take wannan hadimin ya shigo tsakiyar filin fadar ɗauke da akushi rufe a ajiye a gaban alƙalin gasar. A cikin wannan akushin an sanya waɗansu dunkulallen takardu guda tara. Nan take aka umarci 'ya'yan sarki su tara da su zo ɗaya bayan ɗaya su zaɓi lamba. Nan fa idanun 'ya'yan sarkin ya zazzaro, kowannensa hankalinsa ya tashi, zuciyoyinsa suka fara bugawa da ƙarfi saboda kowannensa a cikin fargaba yake. Idan har zai ɗauko lamba ɗaya, babban abin fargaba shine shi zai iya amsa tambayoyin guda 10 da za a yi masa a yau. Idan fa ya faɗi tambaya ɗaya jal daga cikin 10n, ya fita kenan daga cikin gasar, ba shi ba hawa karagar mulki sai dai waninsa. Gaba ɗaya 'ya'yan sarkin su tara da suka nufi inda wannan akushi yake, sai suka fara noƙe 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 suna jajja da baya. Mutum biyu ne kaɗai daga cikinsu suka fara darfafin inda akushin yake a tsaye ba tare da shakkar komai ba. Ba wasu ba ne face ɗan autan cikinsu, Sarki Kamzal, shi da Yarima Yunus.
Ya hau ga labarin ya ƙayatar da ku? Ina fatan dai kun ba wa idanun ku abinci. To, abin da nake so da ku shi ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share.
Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo.
Yarima Yunus mutum ne mai tarin ilimi akan karagar sarauta a ƙasar har da ma ta sauran ƙasashen da ke maƙotakansu. Tun yana da shekara 5 a duniya ya fara haddace littattafai na tarihin sarautar ƙasar, kuma da ya shekara 11 sai ya bazama zuwa sauran ƙasashe da ke nahiyar yana ta neman ilimi akan masarautar saboda yin tanadin wannan rana. Tun Yarima Yunus ya bar gida bai dawo birnin Hindu ba sai bayan shekara 9, a sannan ya cika shekara 20 daidai a duniya. A wannan lokacin an zata ya hallaka a wani wurin cikin yawon duniyar tasa, amma sai gashi ya dawo gida a cikin gagarumin shiri na neman sarautar birnin, domin banda ilimin sarauta sai da ya zama gawurtaccen matsafi da babu kamarsa a nahiyar. Yana sauka a gida ya fara nuna wa mutanen abubuwan al'ajabi na sihiri, kuma ya rinka bayar da labarai na tarihi iri-iri wanda tsofaffi da masanan tarihi ma na ƙasar ba su san da shi ba. Wannan al'amari ne ya tayar da hankalin sauran 'yan uwan Yarima Yunus su bakwai. Ba shiri su ma suka bazama zuwa cikin duniya don neman irin ilimin da Yarima Yunus ya je ya samo. Yarima Kanzal ne kaɗai bai tafi neman wannan ilimin ba, sai ya zauna a gida ya ci gaba da yi wa mahaifinsa hidima a lokacin da bai fi shekara 9 ba a duniya. Ba dare ba rana Yarima Kanzal na tare da mahaifinsa, kai hatta kwanciyar bacci ma ba ta raba su saboda tsananin shaƙuwa, sai da ta kai cewa hatta abinci da abin sha wanda sarki zai yi amfani da su Yarima Kanzal ne ke dafawa da shirya su, saboda yadda idan ko wani ya kawo sarki ba zai ko kalle shi ba. Matan sarki su 11 sai da suka zamo ba su da kishiyar da tafi ta Yarima Kanzal, kuma babu wacce take ƙaunarsa a cikinsu face mahaifiyar Lanisa. A cikin matan sarki akwai wacce bata taɓa haihuwa ba, ana kiranta da suna Jalila. Jalila ta kasance amaryar sarki, don haka ita ce matar da sarki ya aura a ƙarshe, kuma ita ce mafi ƙanƙarta a duk cikin matan na sarki, domin shekarunta sun haura 18, ba su haura 18 ba. Jalila ta kasance kyakkyawar budurwa a farkwatance, kuma a wannan lokacin da shekaru 3 kacal Yarima Kanzal ya girme ta. Asali ma mahaifiyar Jalila, wato Sarki Kairus, ya baiwa mahaifinsu Yarima Kanzal auren Jalila ne ba don komai ba sai saboda tsohon wani buri da ke ƙarƙashin zuciyarsa wanda ya gagari iyayensa da kakanninsa cikawa. Burin kuwa shine a cikin yankin ƙasar Hindu akwai wani sirritaccen kogi wanda ba a shiga cikinsa domin yin su ko ɗebo ma'adanan ƙasa da ke ƙarƙashinsa sama da shekaru 300 baya. Ko tsuntsu ne ya shiga cikin kogin take zai mutu. Babu daga inda ba a gayyato baƙi ba domin su karya asirin da yake kashe mutane da dabbobi da tsuntsaye a cikin kogin. Gaba ɗaya sarakunan da suke mulki a ƙasar Hindu sun kasa gano asalin wanda ya sihirce wannan kogi, bare su samu hanyar da za su karya asirin. Domin haka bisa dole aka kewaye kogin kuma aka rufe shi, aka hana kowa da komai raɓarsa, domin sama da dakaru 3,000 ne suke gadin wannan kogin. Kafin a sihirce kogin, masana albarkatun ƙasa sun gano cewa inda za a shekarar 1000 ana haƙo dukiyar da ke cikin ƙarƙashin wannan kogin ta nau'in zinare da lu'u-lu'u ba za ta ƙare ba. Duk da sarkin da ya hau karagar mulki a birnin Hindu da wannan baƙin ciki yake mutuwa na rashin samun damar ɗebo wannan dukiya da ke cikin kogin wanda aka yi wa laƙabi da Bahar Lahira, Baharin Lahira. Ashe ba wani ba ne ya sihirce wannan kogin na Baharin Lahira ba face kakan Gimbiya Dalila na birnin Hindu wanda sarki ya aura. Dalilin kogin ya yi hayaƙi da ƙasar Hindu sau 9 domin ya sami damar shiga kogin ya ɗebo dukiyar da ke ciki, amma bai samu nasara ba saboda duk sa'ad da aka yi yaƙin ƙare jini biri jini sai dai ya haƙura, domin kakan Jalila baya samun nasara.
Bisa dole ya haɗa ragowar mayaƙansa ya koma gida. Bayan an yi yaƙi na taran, wanda shine na ƙarshe, sai ciwon zuciya ya kama sarkin ƙasar Ramhaz, ya kwanta cutar ajali. Kafin ya mutu ne ya baiwa hadimansa dukiya mai yawan gaske. Suka bazzama a duniya neman bokan da ya fi dukkan bokayen duniya ƙarfin sihirin tsafi. Sai da suka shekara 6 suna yawo a duniya suka riski wannan boka wanda ake kira da suna Daibul Usra. Wani akasi da suka yi shine hadiman sun riski boka Daibul Usra, shi ma a kwance yana kan cutar ajali. Bayan sun gabatar da buƙatar sarkin nasu ga boka Daibul Usra, kuma sun ajiye masa jakunkunan dinari manya guda 9 a gabansa, sai boka Daibul Usra ya yunkura da ƙyar ya miƙe zaune, ya leƙa cikin jakunkunan kuɗin. Ko da ya arba da maƙudan dirhami da aka kawo masa, sai ya bushe da dariyar farin ciki. Daga can kuma sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Al'amarin da ya yi matuƙar baiwa hadiman sarki mamaki kenan. Har ɗaya daga cikinsu ya dube shi ya ce, "Ya kai mafificin bokayen duniya, ina dalilin wannan kuka da karayar da dariya taka duk a lokaci guda haka?" Sa'ad da boka Ɗaibul Usra ya ji wannan tambaya, sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dubi hadiman da ya yi masa wannan tambaya ya ce, "Ba wani abu bane ya sa ni wannan dariya ba, face ganin na mallaki adadin dukiyar da na daɗe ina mafarkin mallakarta, amma ban samu ba sai yau, duk da cewa na fi kowa ƙarfin sihiri tsafi a wannan nahiyar. Dangane da dariyar da kaga ina yi kuwa, ina farin ciki ne akan cewa zan mutu na bar wani abu guda ɗaya wanda zai gagari gaba ɗaya sarakunan da za a yi a ƙasar Hindu har ƙasa ƙasa, kuma har ƙasa ta naɗe babu wani sarki da ya isa ya amfani dukiyar da ke cikin ƙarƙashin kogin Bahar Lihiraj. Kuma duk baƙin ciki hakan ne zai rinƙa zama sanadiyar ajalin sarakuna. Ku sani cewa a cikin binciken da na yi a duk faɗin duniya, babu inda ya fi ƙasar Hindu yawan dukiya da zinare da lu'ulu'u da jauhari, kuma kaso na 70 da wannan dukiya tana cikin ƙarƙashin kogin Bahar Lihiraj. Ni ma babu yadda ban yi ba akan ɗebo wannan dukiya, amma babu abu ya gagara. Har dakarun aljanuna na tura zuwa kogin, amma sun kasa ɗauko ko da dinari ɗaya saboda ƙarfin sihirin aljanu da ke rayuwa a cikin kogon na Bahar Lihiraj. Tun da dai ba za mu iya ɗebo wannan dukiya ba, shi kenan za mu asirin da babu wanda ya isa ya more ta har abada. Kuma ku gaya wa Sarki Kairuz cewa ni da shi duk kukanmu iri ɗaya ne, amma ya sani cewa ba za mu mutu da baƙin ciki ba mu kaɗai. Duk sarakunan da za a yi a ƙasar Hindu sai sun mutu da baƙin cikin rashin amfanin dukiyar cikin kogin Bahar Lijar. Ku tashi ku yi tafiyar ku kafin ku isa gida ma na gama wannan aikin. Aiko daga wannan rana dukiya da ke cikin kogin Bahar Lijar ta gagari kowa a ƙasar Hindu, walau 'yan gari ko baƙi, kuma ya zama haramun ga duk wata halitta mai rai. Kafin waɗannan adamai su baro wajen boka Ɗaibul Usra, sai da ɗayansu ya dube shi ya ce, "Ya kai sarkin bokayen duniya, yanzu kana nufin ka ce babu yadda za a yi sarkinmu ya samu damar amfanar dukiyar cikin Bahar Lijar har abada?" Sa'ad da boka Ɗayabul Usar ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya ya ce, "Ku gaya wa sarkinku cewa idan har yana son ya amfani dukiyar cikin kogon Bahar Lijar, to sai dai ya aurar da 'yarsa ga sarkin ƙasar birnin Hindu. Duk ranar da ta samu haihuwa da sarkin, to a ɗauki jinin haihuwar tata ɗigo ɗaya a ɗiga a cikin ruwan da ta haɗe da kogin Bahar Lijar ya zama mallakinsa." Lokacin da Jalila ta shekara 3 da auren sarkin Hindu, ta ga bata samu juna biyu ba, sai hankalinta ya dugunzuma ainin, ta kamu da tsananin baƙin ciki. Bisa wannan dalili ne ta sa likita ya bincike ta, ya binciki lafiyarta da ta sarkin, inda ya tabbatar mata da cewa ita da ita lafiya kalau take, amma shi sarki ya daina haihuwa. Ko da jin wannan batu, sai gimbiya Jalila Ta silale ƙasa sumanniya. Ba komai ne ya sa Jalila ta suma ba face tsananin baƙin ciki gami da nadamar yin aurenta, saboda kafin a yi auren sai da ta yi rantsuwa da girman abin bautarsu, ta ɗaukar wa mahaifinta alkawarin cewa lallai sai ta cika masa burinsa, ta share masa hawaye. Daga wannan rana Jalila ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta kawar da gaba ɗaya 'ya'yan sarki da dukkan matansa na aure, domin ya kasance ita ce za ta haye kan karagar mulkin ƙasar. A bisa wannan niyya ce ta yi ta haɗa munafunci da girgima kala-kala a tsakanin 'ya'yan sarkin, har ta haddasa mummunan abu da ya faru ga Yarima Yunus. Yana da wata budurwa mai suna Umaira wadda yake tsananin ƙaunarta, kuma tun suna yara suke soyayya. Ita dai Umaira ta kasance ya ga wani bawan sarki mai kula da wani gidan gona. Kawai sai aka yi wayi gari an kashe Umaira cikin harabar gidan gonar. Lokacin da aka tsananta bincike domin a gano wanda ya kashe Umaira, sai aka ga wani abin hannu na zinare na Imran a cikin aljihun Umaira. Imran, wanda shi ne na biyu a cikin 'ya'yan sarki, wato shi ne ke bin Yarima Yunus. Shi dai abin hannun na Yarima Imran duk dukiya shi kaɗai yake da duk duniya shi kaɗai yake da irinsa, duk da cewa sauran 'ya'yan sarkin suna da shi, amma na kowa ya bambanta da na wani, saboda kowanne abin hannu an yi shi ne da kalar ƙarfe daban. Abin hannun Yarima Imran an yi shi ne da wani ƙarfe wanda ake kira zumati Onisalwat da kuma lu'ulu'u, na sauran kuma da jauhar zubar daji, farin yakutu, tagulla, dutsen safata kore da kuma dutsen safaya shuɗi. Sarki marigayi, wato mahaifin Yarima Kamzal, shi ne ya raba musu waɗannan ababen hannu guda tara, kuma ya yi amfani da girma ne na wajen raba ababen hannun. Ma'ana, yawan shekarunka shi ne darajar abin hannun da za a baka. Abin hannun da za a baiwa Yarima Kamzal shi ne mafi ƙanƙantar daraja, wato na dutsen safaya shuɗi, amma kuma akwai wani babban sirri a cikin wannan abin hannun wanda aka baiwa Yarima Kamzal, kuma shi kansa bai san da wannan sihirin ba. Babu wanda ya san sihirin da ke cikin wannan abin hannun na Yarima Kamzal face mahaifinsa, sarki marigayi. Bayan nan marigayi ya rabawa su Yarima Yunus waɗannan abubuwan hannu, sai da ya kira Yarima Kamzal a sirrance, ya dube shi cikin wani irin yanayi na tausayawa kamar zai zubar masa da hawaye, ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa a cikin ku ku tara, kai ne kaɗai wanda na san cewa yana ƙaunata bil haƙi, kuma kai ne kaɗai za ka iya sallama rayuwarka don kare tawa rayuwar. Amma gaba ɗaya ‘'yan uwanku sun ƙaguma su gana mutu sun mallaki karagata." To jama'a, a nan za mu dakata muku a cikin wannan littafin namu mai suna Karagar Mulki. Shin wani irin nufi Laila Jalila take da shi akan 'ya'yan sarki? Shin wannan dutsen da aka ɗaura wa Kamzal wani irin tasiri yake da shi a rayuwarsa? Ku ci gaba da bibi wani irin tambayoyi za a yi wa 'ya'yan sarakunan nan, kuma wane ne zai gashe lasan wannan hawa karagar mulki ɗin? Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV. Za mu kawo muku littattafan nan tun daga farko har ƙarshe. Allah ki dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Mun gode, sai an jima ku.